Tuba kawai ka janye kalamanka. Wannan shine abin da ya dinga fitowa daga bakin mutane bayan zaman muƙabala da aka yi da Malam Abdul Jabbar. Sai Malam Abdul Jabbar ya fito ya tuba. Wasu suka ce wannan nau'in tuban bai yi ba. Ya sake fitowa a mataki na biyu ya sake tuba kamar yadda za ku ji.
Wana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su.
Bayan ya tuba an sake shi? A'a, sai aka ce wannan tuban naka za ta ma amfani ne ranar lahira, amma a nan duniya dai sai an kashe ka. Allah bai yarda ba, zuwa yanzu kan nan sama da shekara yana tsare a hannun hukuma. Kwatsam wannan rami da aka tona masa ya fada, sai waɗanda suka tona ɗin su ma suka fara fadawa a cikin wannan rami. Aka zo aka zargi Malam Idris Abdulaziz da su'ul adabi ga manzo. Kwatsam aka zo aka sake zargan Malam Nasir Ado Musa da cewa fassara kalman Ubaidu da ya yi, ya kira manzan Allah da ɗan ƙanƙani. Wannan ma su'ul adabi ne ga janibin manzan Allah. Shi ma sai Malam Nasiru Ado Musa ya fito ya tuba kamar yadda za ku ji.
Da dan faɗi wanda yake shine daidai ko ba daidai ba, to ina karɓan wannan kalmar cewa na janye wannan magana. Wannan kalmar na janye, da duk wanda yake ganin ya yadda, to na janye wannan kalmar ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwatsam wadda ya zo ya maimaita kalamin da Malam Idris ya faɗa har ya yi ƙari da cewa mu da muke neman taimakon manzan Allah da ufa talib wal matlub, bayan an kama shi akan sukan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da yayi, aka bijiro masa da batu da yayi akan manzon Allah, shi ma sai ya fito ya ce.
Adamu Zubairu wanda aka fi sani da Baffa Hotoro, game da kalamai na da ake yadawa a social media a matsayin batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lafazin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta zuwa ƙarshe, ina sanar da al'umma cewa ban yi waɗannan kalamai da manufar ɓatanci ko rashin ladabi ko ƙasƙantarwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba. Ina kudurta cewa babu wata halitta mafi daraja da girma cikin halittun Allah da ta kai shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka kalamai na ba sa ɗauke da wannan ma'ana, ban yi niyyar haka ba, ban nufaci haka ba.
To ya zuwa yanzu muna da labarin cewa hatta shi kansa Malam Baffa Hotoro an fa sake shi yana yawonsa. Tambaya a nan shine, ya batun Malam Abdul Jabbar, me yasa ba a sake shi ba? Da wani dalili ne ma aka kama shi? Nan ne yake daɗa tabbata cewa ashe mawƙifinmu nan wanda muka faɗa tun a baya da mawƙifin irin su Profesa Makari da suka nuna cewa akwai siyasa, da gaske ma siyasa ce ma'ada, ba son annabi ko kara annabi ba. Sannan a ƙarshe ina cewa wannan rami da aka tona wa Malam Abdul Jabbar da yanzu ta fara cin wasu, ku jira nan gaba za ta ci sama da haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.